Assalamu alaikum warahmatullah masu saurare na, barkanmu da sake kasancewa a sabon session, inda a wannan session ɗin za mu tattauna akan analytics and its importance in digital marketing. Wato za mu ji mene ne analytics, sannan kuma meye amfanin shi, meye muhimmancin shi a digital marketing. Kamar yadda kuka sani, a farkon session na class ɗin nan na wannan course ɗin gaba ɗaya mun fara magana akan introduction to digital marketing. So kuma a yanzu za mu mun gangaro mun zo kusan na kusa daga ƙarshe. A al'ada na a wannan course ɗin na ce muku ku dinga tanadar alƙalami da biro, saboda abin da kuke gani kaɗan ne akan abin da za ku ji, ko kuma in ce kuke ji. To abin da kuke ji ɗin nan ya kamata a ce kuna rubuta shi saboda zai muku amfani matuƙa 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 ƙwarai da gaske. To yanzu bari mu gangara mu shiga analytics and its importance in digital marketing. Bayan nan kuma session ɗinmu na ƙarshe za mu yi conclusion. A conclusion za mu tattauna akan matsaloli da mafi akasari ‘yan arewacin Najeriya suke fuskanta a digital marketing. Da farko muka ce definition, mene ne ake nufi da analytics? Muka ce analytics is the process of gathering and analyzing data to improve decisions in digital marketing. Shi analytics wani hanya ne da ake bi wurin tattara bayanai domin wa'innan bayanan su taimaka maka wurin yanke hukunci, su taimaka maka wurin yin decision, su taimaka maka wurin ganin cewa ya kamata in yi kaza, ya kamata in bar kaza. Wannan kawai shi ne a taƙaice. Sai muka ce why it matters, me ya sa wannan analytics ɗin kuma it matters, me ya sa yake da muhimmanci haka? Na farko shi ne muka ce helps understand audience behaviour, yana taimaka maka ka fahimci ɗabi'an followers ɗinka ko kuma masu bibiyanka. Kun tuna karatunmu na baya da nake cewa ku dinga haɗe karatuttukana, lesson ɗin nan da na yi da na farko, ku dinga tuna baya, ku dinga connecting ɗin shi da na yanzu da muke yi, za ku dinga ganin saƙon ya fi fita. A baya mun ce ba ruwanka da algorithm, focus on your audience. Yanzu kuma a nan mun zo mun ce maka analytics helps you understand your audience. So if you focus on your analytics, you will understand the behavior of your audience. If you understand the behavior of your audience, then you will be able to create a content that will resonate to that audience. You will be able to create a content that will be viral. Wannan shi ne sirrin. Kun fahimce ni? Wannan shi ne sirrin. Na biyu kuma muka ce measures campaign success. Mun yi yadda za ka yi promotion na Facebook ɗin nan mun koya. So idan za ka zo ka ba da talla na Facebook sai ka gano cewa mata da yara sun fi siyan product ɗinka. To idan ka zo setting tallan nan ai ka ga za ka fi yi wa mata ko? Kuma shekarun nan da ka sa zuwa 65 years, maybe ka rage shi ya koma zuwa 30 years. Ka ga mene ne? It helps you measure your campaign. You understand? So sai abu na uku, identifies growth opportunity. Sannan yana taimaka maka ka gane wasu hanyoyi ne za ka bi domin ka bunƙasa kasuwancinka. Shi ne a ƙasa muka ce example how YouTube analytics show video performance and help creators grow their channel. Ga duk wanda yake YouTube ya riga ya san me YouTube analytics. So YouTube analytics yana baka bayanan ɗabi'un waɗanda suke kallon bidiyon ka ne. Wannan zai taimake ka kai da kake ƙirƙiran bidiyo a YouTube, sai ka gane okay, viewers ɗina sun fi son irin bidiyo kaza, sun fi son irin bidiyo kaza, sun fi son irin bidiyo kaza. Shi ya sa analytics muka ce muku irin ba da performance ɗin nan zai baka bayanin cewa wai bidiyon ka mutum da ya zo ya fara kallo na minti nawa ya kalla, a'a ya kalla har ƙarshe, bai kalla ba har ƙarshe, a'a daga wane gari yake kallon ka, da kwamfuta yake kallon ka ko da waya, a'a shekarun shi nawa, kun fahimta? Network ɗin shi mai ƙarfi ne, ƙarfe nawa yake yawan kallon ka, ƙarfe nawa audience ɗinka suka fi hawa online, ƙarfe nawa ne ba sa hawa online. Duka wannan shi ne abin da ake nufi da analytics.
Zai taimaka maka me? Ka fahimci su waye audience ɗinka, zai taimaka maka wurin ka ga ka yi growing platform ɗinka, ka yi growing business ɗinka, ka samu success a dukkanin abin da kake so ka yi. Shi ne muka ce the process of digital analytics. Idan kana so ka yi analyzing audience ɗinka, ka fahimce su yadda ya kamata, to wasu matakai ne za ka bi? Shi ne muka ce matakan guda huɗu ne. Na farko shi ne define your goals. What do you want to achieve? Example, more views, higher engagement, increase subscribers. Idan kana buƙatar ka samu more views ne misali, to sai ka duba ka ga, a to audience ɗinka wane irin bidiyo ne suka fi kallo? Wane irin bidiyo ne suka fi kallo? Sai ka dinga yin bidiyon da irin bidiyon da suka fi kallo. Idan kuma kana so ka samu higher engagement ne, sai ka duba ka ga, a to wane lokaci ne audience ɗinka suke online? A lokacin da suka fi zama online, sai ka dinga uploading a daidai lokacin. To ka ga duk wanda ya gani a daidai lokacin, akwai highly possibility zai yi engaging, zai liking, zai kalla, zai comment. Akwai kuma increase subscribers. A audience ɗina, goal ɗina, babban goal ɗina, ina so in creating subscribers. So ina ga idan na dinga yin YouTube Shorts, sai na fi samun subscribers. Why? Saboda mutane sun fi kallon shorts. A why? Saboda shorts ɗin nan is very close to subscribe. So duka wannan sai ka defining goal ɗinka. Na farko kenan. Step two shine aka ce collect data. Sai ka je YouTube Analytics, sai ka gathering data. Shine a yaushe mutane suke kallon ka, na minti nawa suke kallon ka, daga ina suke kallon ka. So wayannan shine abin da ake nufi collecting data. After you collect data, sai ka ce analyze data, step three kenan. Shine identify which videos have highest watch time and why. Shine muka bada example a nan. Wannan bayanan da ka karɓa a analytics, sai ka yi analyzing ɗin shi. Sai ka duba ka ga, a to idan engagement ko views nake nema, ko kuma ina neman in ga wani bidiyo ne, goal ɗina shine in ga wani bidiyo ne ya fi performing. Sai ka duba ka ga wani bidiyo ne ya fi samun highest views, wani bidiyo ne ya fi samun higher watch time hours. So wannan bidiyon, ka ga a lokacin da kake ƙoƙarin duba wannan bidiyon, ka ga kana analyzing kenan. Step na huɗu kuma shine take action. Create more content similar to top performing videos. Duk bidiyon da ka ga ya fi samun views, an fi kallon shi a ƙarshe, kuma ya fi samun watch time hours, to sai ka ci gaba da bidiyo irin shi. Kai ta creating, kai ta creating bidiyo irin shi. To, wani zai tambaye ni, to idan zan dinga amfani da mene ne social media analytics, tunda mu yanzu a social media ne, ba analytics in general ba. Akwai analytics, Google Analytics da za ka dinga analyzing website ɗinka da abubuwa makamancin haka. To, nan za mu yi magana ne a iya tools na social media analytics. Na farko muka ce YouTube, understand video performance, audience retention and traffic source. Shi ne idan ka je Play Store ɗinka, za ka yi downloading YouTube Studio, to a nan ne za ka ga bayanan. A Facebook kuma shi ne muka ce Meta Business Suite, shi ne track Facebook and Instagram engagement. Shi ma akwai application ɗin shi a Play Store. Sai na uku muka ce akwai Google Analytics. Google Analytics da shi ne you can measure website traffic from social media campaigns. Idan duk abubuwan da ka yi a social media wanda ka tura mutane suka je website ɗinka, to za ka iya ganin analytics ɗin by using Google Analytics. Sai kuma TikTok Studio, wanda muka ce you can understand TikTok video performance, audience retention, revenue generation, etc. So wannan su ne tools ɗin. Kowane social media platform yana da irin nashi tools ɗin, but amma wannan su ne basic wanda na iya muku drafting a nan. Kowannensu za ku iya duba application ɗin shi a Google Play idan da waya kuke amfani. So wannan shi ne a taƙaice. Za ku kalli wannan session ya zo a taƙaice, an yi shi cikin minti 10. So dama idan course ya zo ƙarshe, haka abin yake kasancewa. Ina fata dai kun fahimci me ake nufi da Google Analytics, kuma kun san yadda za ku je ku same shi, kuma kun san ya za ku yi ku bibiye shi. So wannan shi ne a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aiki mene ne ake cewa ne, aski ya zo gaban goshi. Yanzu saura conclusion insha Allahu, mu haɗu a session na gaba. Bisalam.